Ƙaramin kuturu shi yake allazi wahidi, babba sai ya Wahabu. Gwamnati ba gwamnati ba ce, gwamnatin Abba Gida ba gwamnati ta ce ta 'yan kama karya ba. Gwamnati ce wanda sunana Honorable Hassan Umar daga ƙaramar hukumar Ungogo.
Honorable, ni dai na san mai kallo da sauraro zai ɗan so ya ɗan ji takaitaccen tarihin
To, takaitaccen tarihi na shine an haife Jangaru, na yi sakandiri, na yi firamare a Jangaru.
Da farko gashi ana ta faman takaddama akan rusau. Shin ko menene ra'ayin Honorable akan wannan rusau da ake na jihar Kano?
To, alhamdulillahi, wannan rusau da mai gida Abba yake yana yin sa a bisa tsari, a bisa doka. Duk abin da Abba yake yi baya yin sadaka. Akwai masana ilimi, masana doka wanda su suke ba da oda a je a yi wannan gyara da ake, ba rusau ake yi ba.
To, kana ganin cewa wannan rusau ɗin da ake ba a yi gaggawa ba, bai kamata a ce a ɗan yi jinkiri ba yanzu ba?
Ai ba a yi gaggawa ba, ai shi aikin gwamnati ba a cewa an yi gaggawa saboda al'umma ake yi wa. Domin a ciyar da al'umma gaba nan da ƙanƙanin lokaci da izinin ta'ala mutanen Kano za su yi farin ciki da wannan gyara da ake.
Kana ganin cewa musamman ita
Ka manta ba, gwamnatin jagora Rabi'u Musa Kwankwaso duk wata flyover da ka gani wanda har wasu jihohi suka kwaikwaya shine ya kawo mana ita a Kano. Ka masa addu'a mazanmu da matanmu.
Kana ganin cewa musamman idan aka ce irin waɗannan sun taso, ba gani akwai irin tattaunawa da ya kamata a ce an yi da talakawa domin a ji ba'asin su sannan sai a aiwatar da abu?
Ai to ai mu ne talakawan, Malam Aminu, mu ne talakawan kuma mun ba da goyon baya. Mu kanmu kuka muke, muna jira a makarantarmu a bakin titi an zo an yi wa'annan gine-ginen, mu kanmu bege muke kullum muna so mu zo mu ga an kawo katafila domin wannan shagunan da aka zo aka gina a cikin makaranta mu ga an yi plate ɗinsu, a dawo mu da makaranta filinta, 'ya'yanmu na talakawa su ci gaba da amfana wannan filin da aka zo aka ƙwace aka sayar mu da wasu wanda ba mu san ma ko su waye ba.
Wace
Local government ɗin Ungogo.
Mazaɓa fa?
Mazaɓar Ungogo. Akwai makarantar mu technical, akwai makarantar maza, kai kaf Ungogo babu in dai akwai makaranta ko a lungu take, babu lungu da saƙo inda wannan tsohuwar gwamnatin da bata je ta rusa ba, ta je suka je suka yi ma mutane gine-gine ba gaira ba da har cikin lungu, har cikin lungu akwai wani ƙauye ana ce masa Zango, har cikin lungu suka je suka gina shaguna na ba gaira ba dalili, suka cuce mutane filin makaranta. Saboda haka ga baki ɗai al'ummar Ungogo suna tir da Allah wadai da wannan tsohuwar gwamnati ta Abdullahi Umar Ganduje da ya saida wa'annan makarantu da filaye, kuɗin aka rasa me aka yi da su. 'Ya'yan talakawa ba a kai musu abinci. A yanzu haka idan ka je a ƙasa suke karatu. Makaranta ruwan nan da ake duk kwanukan sun mutu suna zuba. Wannan ciyaman ɗin wanda muka yi masa saukale a ranar inconclusive da suke ganin cewa su sun kai, muka yi musu kore kare. To al'ummar Ungogo su ne masa tir da irin wannan abin da ya yi na Allah wadai. Saboda haka wani yaro ana ce masa Maɗagwal cewa to ka sani fa ƙaramin kuturu shi yake allazi wahidi, babba sai ya Wahabu. Gwamnati ba gwamnati ba ce, gwamnatin Abba Gida ba gwamnati ta ce ta 'yan kama karya ba. Gwamnati ce wanda suke abu da ilimi da masu da lauyoyi a ciki. Ba za ka zo ba ka zo ka ringa surutu kana hauragiya cewa wai za ka ba Abba Gida Gida aiki. To da na saurare ka a ƙarshe kawai sai na ji ka bige da maula da roƙo. To Alama Ɗagwal, ina gaya maka ka je ka yi maularka da ka saba. Wannan ba harkar fim ba ce ba. Gwamnati tana da malamanta, tana da manya-manyan lauyoyinta wanda suke ɗora ta akan tsari da bigire wanda za su ɗora ta akan layi. Duk rusan nan da ake yi ba rusu ake yi ba da ka, abu ne ake yin sa da hujja. Idan ta duk irin wulakancin da cin mutuncin da ka yi ma mai gidanmu, saboda kai butuli ne, kai butuli ne, yanzu shine kuma kake so ka dawo kan mai gidanmu Injiniya Abba Kabiru Yusuf ka ci masa mutunci. To saboda haka Hanwainiyarka ta kiyayi ramanmu. Sannan ina so in gaya ma Ɗan Bilki Kwamanda, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alwaladi lil firashi abi, kai kawai Ɗan Bilki Kwamanda ake ce ma, ba mu san waye babanka ba. Saboda haka muna so mu san waye babanka tukunna sai mu zage ka. Mu ba za mu zage ka ba. Kullum baka da aiki sai aibata 'yan Kwankwasiya, 'yan Kwankwasiya ba su da tarbiyya, 'yan Kwankwasiya ba su da tarbiyya. To mu jagoran mu, ubanmu Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya koya mana tarbiyya da sanin ya kamata da bin na gaba da mutunta na gaba. Saboda haka Ɗan Bilki Kwamanda, idan gyara kake so ka yi, bai kamata ba idan har ka haifi ɗa ka zo ka dinga zagar 'ya'yan al'umma ba, kana tsine musu, kana cin mutuncinsu. Wannan shine saƙon da nake so in isar da wa Ɗan Bilki Kwamanda. Sannan kuma game da rusan da ake na filin Idi, za ka ji duk malaman jihar Kano sun yi shiru. To akwai ƙulli a ƙasa, akwai ƙulli a ƙasa. Idan bincike ya yi bincike, to al'ummar jihar Kano, mata da maza, yaro da babba, kowa zai dafa ƙeyarsa irin balahirar da waɗannan malaman suka tare a gindin Abdullahi Umar Ganduje na yayyanka filin Idi da rarraba musu. Shi yasa a lokacin zaɓe suka yi ta alƙunutu, suka yi ta raba kuɗi 'yan kasuwarsu da malamansu domin kar Abba Gida Gida ya zo akan wannan kujerar da yake mai albarka. Sun yi aikinsu, shi kuma Allah ya yi aikinsa. Saboda haka ku miƙa wuya, ku zo gwamnati a zo a dafa, ba wai ku je ku yi ta ƙulle-ƙulle ba, ana ta rusaro. Gyara ake ba rusau ba. Ai Malam Aminu bana ciki. Ni ka kalli fuskata ka ce zan yafe ma Ganduje? Ai ko ni kaɗai na rage a jihar Kano ba zan yafe ma Ganduje ba. Ganduje ya cutar da ni ta fuskar kasuwanci. Ganduje ya cutar da ni the na farko ta fuskar addini na da nake bauta wa Allah. Saboda Ganduje duk wata ƙulla-ƙulla da wata balahira da ake rigingimu a jihar Kano ya ƙulla, ya haɗa kan malamai ya gwara. Ganduje shine musabbabin duk wata balahira da ake. Ba dan da tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana, jagoran mu mikiya mai hangen nesa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗora ta akan tsari jihar Kano.
Shi wani saƙo gare ka?
To a ƙarshe saƙona shine zan gaisar da manya-manyan jagororinmu na ƙaramar hukumar Ungogo, kamar su Honorable Alhaji Aminu Sa'adu Ungogo da Honorable Muhammad Tajo Zaura da Honorable Adamu Sani Wakili da Honorable Alhaji Biliya Bacirawa da Honorable Buhari Injiniya. Wayannan manya-manyan Na'am, to wayannan su ne manya-manyan jagororinmu da suke ɗawainiya da mu shekaru da shekaru. Musamman ma ina matuƙar jinjinawa jagora Honorable Injiniya Buhari a ɗawainiyar da ya da mu a ranar inconclusive da aka yi na 'yan majalisar jiha. Na su Honorable Aminu Sa'adu ya yi matuƙar ƙoƙari sosai da sosai. Wannan bawan Allah ya kamata a jinjina masa kuma a duba shi, don da kuɗinsa ya ringa tiritiri da mu, ba mu yi bacci ba, da dukiyarsa da lafiyarsa da motarsa da abincinsa aka ya ringa ciyar da mu. Duk jagorori gabaki ɗaya na sama da na ƙasa, kowanne ina masa fatan alkhairi. Naku Honorable Hassan Umar.